Abu na gaba, dangane da magana kan abin da ya shafi kama Bello Bodejo, ko shakka babu, wato akwai abin mamaki wajen a ce shi Bello Bodejo duk shekara sai an kama shi. Wato kusan abin ya koma kamar wasan kwaikwayo, abin ya koma kamar irin fim, fim ɗin ma irin horror. Wato horror shine ka san ba kai ba gindi, da sun bullo kawai sai shan jini kurin za su. Amma in ba fim ba, ta ya za a yi a ce bawan Allah a matsayinsa na shugaban wata al'umma, wanda wannan al'ummar ba al'umma ba ce wadda take a Najeriya ta isa a raina ta, domin al'ummar Fulani ta huce raini a Najeriya. Duk wanda yake tsammanin cewa kabilar Fulani al'umma ce wanda zai iya raina ta, wallahi ya makara. Babu yadda za a ce shugabannin kowace ƙungiya, shugabannin kowace kabila suna harkar su cikin walwala, amma a wayi gari a ce Bello Bodejo duk shekara sai an kama shi. Kafin in ƙarasa ragowar bayanin, ina kira ga magoya bayan Bello Bodejo da ku kwantar da hankalinku, kar wanda hankalinsa ya tashi a cikin ku. Bello Bodejo, cikin yardar Allah, kamar yadda a baya shekara da ta wuce aka kama shi ya dawo cikin ƙoshin lafiya, muna masu tabbatar muku da insha Allahu, yo ai wanda aka kama a wancan lokacin ana tuhumarsa da ta'addanci ya iya yin firi ya dawo. To ka gaya mun, sai aka wayi gari aka ce wai yanzu an kai shi EFCC, ya kaga labari kenan. Wanda ko shakka babu, abin da muke zargi a yanzu, tunda har an kai shi EFCC, muna zargin cewa kama shi na da alaka da siyasa. Abin da yasa na faɗi haka, lokacin da aka yi masa kamu na shekarar da ta wuce, DSS suka kama shi. Wannan kamun da suka yi masa, ƙa'ida DSS sun kama ka, duk wani laifi da kake da shi idan ya shafi wato yin ta'ammali da kuɗin haramun bayan ta'addanci, DSS sai sun maka binciken kwakwaf. Amma a iya binciken da DSS suka yi, ba su kama Bello Bodejo da ta'addanci ba, ba su kama shi da yin mu'amala da haramtattun kuɗi ba a wancan lokacin. Haka DSS suka zo suka wanke shi fes. Ni ɗin nan da nake magana, na ga takardu guda biyu, waɗanda guda ɗaya daga ofis na Attorney General, wato ministan shari'a na Najeriya, ina jin na yanzu, wanda wannan takardar a jikinta daga ofis ɗin ministan shari'a ake wanke Bello Bodejo daga kan duk wani zargi. Na biyu, na ga takarda ta biyu wacce take ita ma, dan duk waɗannan takardun sai da na riƙe su da hannuna. Na ga takarda ta biyu wacce kuma daga ofis ɗin DSS, wanda suka tabbatar Bello Bodejo bai da hannu a ta'addanci. A lokacin da ofis ɗin Attorney General, wato ministan shari'a, ya wanke mutum ya ce bai da laifin ta'addanci, DSS a matsayinsu na waɗanda suka ƙware wajen bincike suka ce bai da laifi, bai da hannu cikin ta'addanci. Menene kake tsammani kuma yau sai wani ya zo ya kama shi, sai a dinga tsammanin cewa wai ana zargin sa da wani abu mai kama da wannan? Shi yasa nake gaya mabiyan Dr. Bello Bodejo, kar wanda hankalinsa ya tashi. Inda kuka san ya je kasuwa ne siyo shanu, yana nan zuwa zai dawo. Domin wannan, kamar yadda na faɗa, abin da muke zargi ba yana da alaƙa da abin da ya shafi siyasa. Idan Bello Bodejo ana zargin sa da abin da ya shafi ta'ammali da kuɗin jabu ko ta'ammali da kuɗin da ya kamata EFCC su tuhume shi, me yasa tun kafin Bello Bodejo ya tsaya takarar sanata ba a yi haka ba? Me yasa sai da Bello Bodejo ya tsaya takarar sanata sannan za a kama shi a kai shi EFCC? Dan me yasa sai yanzu? Ko a baya ba EFCC, ko a baya ba masu bincike, yanzu ne aka gane? Shi yasa ba za mu fahimce ku ba, ba za mu gamsu ba, ba za mu yadda ba da cewa Bello Bodejo kamun da aka yi masa yanzu bai da alaka da takarar sanata da ya fito, wanda waɗanda suka tsaya a wancan ɓangaren da Bello Bodejo ya tsaya, 'yan constituency ɗinsa, dukkaninsu babu wanda bai fi capacity ba. Babu wanda idan suka tsaya da Bello Bodejo, Bello Bodejo ba zai mai kayin rabani da yaro ba. Saboda haka shi yasa sai aka bullo ta nan. Mu shine babban abin da muke zargi. Kuma muna kira, in dai haka ake tafiya a Najeriya, wannan ba tafiyar adalci ba ce. Kowane shugaban kabila, kowane shugaban ƙungiya a Najeriya yana da walwala, yana da yanci abin da yake so, amma banda Bello Bodejo, banda shugaban Miyetti Allah Bello Bodejo, banda shi. Muna da tambaya akan menene ake wa Bello Bodejo haka? Mu a kullum fa kira muke da a zauna lafiya. A kullum kira muke da kada a tunzura mutane su dinga ganin cewa ana yi musu rashin adalci. Shi yasa a kullum in muka tashi magana kan Bello Bodejo, muke ba wa magoya bayan sa haƙuri a karan fari, domin mutum ne wanda yake da tarin magoya baya waɗanda suke ana iya fusata su su yi abin da bai dace ba. Shi yasa ko da yaushe muke ba su haƙuri, muke su kwantar da hankalinsu. Duk abin da wani yake tsammanin zai yi a kansa, Allah Subhanahu wata'ala baya tozarta mutumin da yake taimakon al'umma. Babu, Allah baya yin wannan. Saboda haka shi yasa muke tambayar gwamnati a koda yaushe, me yasa Bello Bodejo kullum ake kama shi kamar kaza a keji? Akan me? Saboda yayi me? A lokacin da idan magana ake akan ta'addanci, kamar yadda wasu marasa mutunci na ga sun fara kafewa suke cewa wai alhamdulillah an kama shugaban 'yan ta'adda. Ga Birom nan a Plateau, Birom, shekaran jiya jiyan nan, ko in ce jiya Juma'a, aka kama ma'aikata ta kera makamai a garin Birom a Plateau. Amma me yasa ba a kamo shugaban kabilar Birom aka zo aka ce da hannunsa ba akan abin da yara suke 'yan kabilarsa na haɗa makamai? Me yasa ba a kamo shi ba? Sannan in aka je Taraba, inda Bello Bodejo ya fito, akwai kabilar Jukun. Jukun a cikinsu akwai 'yan ta'adda. Me yasa an kama su? Me yasa ba a zuwa a kamo shugaban kabilar Jukun a ce shi ma ɗan ta'adda ne? A Najeriya nan ga ta'addancin da Inyamurai suke a Biafra, suke kashe mutane, su kashe jami'an tsaro, amma har yanzu ba mu taɓa ganin an kamo shugaban, ba wai shugaban Biafra ba, shugaban Inyamurai, a ce yana da hannu a cikin abin da ake aikatawa, abin da kabilarsa suke aikatawa na abin nan na Inyamurai, na Biafra, na IPOB. Bayan wannan ga Yarabawa su Sunday Igboho, babu irin rashin mutuncin da su Sunday kai ƙarshe ma yanzu ba Sunday Igboho ma kusan an wanke shi ma kamar bayi da laifi. Me yasa duk laifukan da su Sunday Igboho suke na kashe mutane, me yasa duk ta'addancin da ya wasu daga cikin Yarbawa suke, me yasa har yanzu ba a taɓa kamo shugaban Afenifere an ce ana zargin sa ba? Saboda haka mu muna kiran gwamnati da a dinga yin adalci. Saboda haka wannan abin da ake wa Bello Bodejo ba daidai bane, ba daidai bane, ba daidai bane. A kama mutum na farko ba a kama shi da laifi ba, na biyu waɗanda suka kama shi su wanke shi haka kurin. Kuma yanzu saboda mutum ya tsaya takara a kama shi a kai shi EFCC. Au, wai yanzu kuna son ku fito sai ku ce kuma wai kuna zargin sa da ya taɓa yin kansila ne? Wai Bello Bodejo ya taɓa yin ciyaman ɗin local government ɗinsu, ko ya taɓa ɗan majalisa ne, ko a'a tsohon ɗan damfara ne, mu ba mu sani ba? Saboda haka to muna jira dai mu ji saƙon da zai fito, wanda ba dole bane ya kama kanmu, kuma ba dole bane mu gamsu. Amma dai mu muna kira ga ya kamata yadda aka ƙyale shugabannin kowace kabila suke walwala, yana da kyau a ƙyale, ya zama wajibi a ƙyale Bello Bodejo ya walwala, ya wata ya yadda shugaban kowace kabila yake watayawa, domin ba dan ta'adda bane. Ni shaida ne akan na ga takaddun da aka bashi su a hannu na shi ɗin ba dan ta'adda bane, gwamnati ta tabbatar da haka.